Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajen namu. ‘Yan uwa mata ko kuma duk masu ma sauraro, dama yau malam ya ce za mu tashi ne a matashiya inda za a gaya wa maza su daina ɗaukar nauyin iyalinsu kamar wata baƙar wahala ce. To za mu ji wanne ne romon a ciki, kuma maza sai ku kasa kunne ku ji inda akwai wanda yake ɗaukar wahalar ce har yake jin haushin iyalinsa, yana ganin duk ya shiga wahalhalu saboda su. To bari mu ji a cikin tattaunawarmu. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, bari mu ji ita wannan matashiya. Maza, bismillah.
To, ‘yan maza ko? Mata ne suke cewa ‘yan maza ko?
Eh, mata ne suke cewa ‘yan maza.
To ‘yan maza, yau lallashin naku ne. To amma kamar yadda mukan yawan faɗa, ɗabi'u sun bambanta da na mace da na namiji. Wannan ɗabi'un kuma su ne yawanci ba mu sani ba muke ɗaukan juna kala ɗaya. Mace sai ta ɗauka wai yadda ta fahimci abu ko yadda idan ita ce aka yi mata kaza za ta yi kaza, to ita ma sai ta ɗauka wai in ta yi wa mijinta dole haka ne. Haka shi ma namiji idan ya ɗauka wai in shi ne aka yi kaza aka yi kaza kaza ne kuma kaza zai, sai ya ɗauka shi ma matarsa haka take. Sai ki ga ana ta samun loggerhead, ana ta samun bambanci na damuwa. To daga ciki, Anty Lami, akwai lallashi. Mafi yawan lokaci idan za ka lallashi namiji, mace idan wai kin zo ba namiji haƙuri ko za ki lallashe shi akan wata matsala, to ki shirya. Menene shiri? Masifa fa da faɗa sai ya yi. Sannan ne lallashin zai shiga. Yawanci idan bai fitar da wani abu daga ransa ba, to wanda kika zo da shi ba zai shiga ba. Kamar mace ce ta shiga wani hali na damuwa, ki tambayi duk waɗanda suke zuwa counseling, ga Hajiya Lami nan, ku tambaye ta in wanda kai mata waya ta layi ki ji. Wata in ta zo counseling sai ka bar ta ta yi zance na awa 1 ko 2.
Sosai.
Ta yi tana kuka, ta yi ta gama, sannan ne in kai naka zai ɗan shiga. To shi ma haka namiji, mafi yawan lokaci shi ana lallasarsa ne, laifin kaza ne yake komawa kan dami.
Kan dami.
In kina son lallasan namiji, to ki shirin ɗaukan laifin wancan mai laifin. Zai zo ya ta bambami. Ba wulaƙanci wanda ya wuce zai zaci ke kika yi laifin. To kada ki ma bayanin ai an kyauta ko kai ne baka fahimta, ai mutane ba su da kirki, taya shi. In an gama ɗauko ruwa ba shi, to ai kuma ka san kaza don ma ka ga kai ɗin ma da kake. Haka ake. Shi ya saka aka kawo mana ƙissar Sayyidina Rasulullahi farkon zuwan wahayi. Sanda ya je wa Nana Khadija a tsorace, Anty Lami ko, hadafin fa ba wai so ake Allah yana son ma'aiki ya tsorata ba ne. Mu ake so mu koyi wani abu. Dan akwai wanda ya ce wai ya za a yi wahayi ya tsorata ma'aiki, bai san hikimar ba. Bai san hikimar da'awar ba. Kin san me ta dinga gaya masa? Wasu abubuwan ta daban. Da matar yanzu ce sai ta ce to kuma kana namiji sai ka tsorata, ai da ka tsaya, da ka tafi gurin wane. Ba abin take tattaunawa ba. Kawai sai ta dinga ce mishi to kai da kake taimakon marayu, kai da kake sada zumunci, kai da kake sadaka, kai da kake ciyarwa, la yuhzinka Allahu abada.
Alkhairai.
To wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba ya sayyidina Rasulullahi. Saboda haka wannan abun kin ga bata dawo fa kan abun ba, amma tana masa inkiya wannan abun ba tozarci ba ne.
Ba.
Alheri ne insha Allah. To amma yanzu mata yanzu Allah na tuba ita ma za ta yi maka abu baka isa ka faɗa ba. Wani ya ce aka je kai jara. Ya ce billahi lazim yanzu yana da abin da yake so su tattauna da matarsa ya fi shekara a ransa.
Wai.
Ya ce aka ce to ai an ce kai ma ko ɗakin yara ba ka leƙa ka gaya. Ya ce in na leƙa ba na leƙa, ya ce da gaske saboda in na ga abin da nake son a gyara in na faɗa faɗa zai zama.
Faɗa zai zama.
Sai in je in dawo tana mita a kai. Ko ta ba abin wani fassara, ai na raina ta, na wulaƙanta ta, ban damu da ita ba, ai kaza.
Ko duk abin da take baya gani.
Eh, baya gani. Kin san kawai maza ne, mata ne. In kika ce share ɗan can gun, kullum ni nake share nan, baka taɓa magana, wai kin ji. Ko me ake magana oho. Ɗabi'a ce. To mata, bari mu gaya muku. Wani malami ya zo na psychology ne, da ya zo aji an share farin allon nan yayi kyau, whiteboard ɗin nan. Sai ya ɗau makar da ta rubutun sai ya ɗigo a kan allon. Sai ya ce da 'yan aji, kai na ƙarshe ƙarshen nan me kuke gani? Kuna ganowa? Suka ce eh. Ya ce me kuka gani? Suka ce mun ga ɗigo gashi nan a daidai gu kaza. Ya tambayi na gaba, mun ga ɗigo. Ya ce to shine topic ɗinmu na yau, yadda mutane suke kallon rayuwa kenan. Ba ku ga girman allon ba, ba ku ga farin ba, ɗigon kuka gani.
Ɗigon kuka gani.
Ya ce to duk wanda ya faɗi laifinka kakka fusata. Haka idon mu yake. Ya ce da kuna da insafi sai ku ce mun ga ƙaton allo da ɗan ɗigo a kai.
Ƙaton allo, ɗan ɗigo a kai. Saboda haka allo wannan normal ne dama gashi nan yana gurin ɗigon ko yanzu aka yi.
Eh, to ke Allah ya miki albarka. To ke ma in kin ta daidai mijinki bai faɗa ba, wannan normal ne, daman yana sa ran ki yi.
Da ai daidai ɗin.
Wannan ne normal. Me yasa ya yi magana a gyara wancan akan ba daidan ba ya faɗa? Shi ne ba normal ba, shi ne baya son ya gani, shi ne bai sa ran ki yi ba, shi ne yake so ki canja. Shi yasa aka ce Aunty Lami, ko a shari'ar mu ta musulunci ko halal ya ninninka haram yawa. Babu shari'a da za ka samu wani nassi da aka ce ya halatta ka sha lemon kwalaba ko lemon roba ko lemon kaza. Amma kana da hadisai da aka ce kakka sha giya, abin da aka ce kakka sha su ne kaɗan. Ragowar ku kawai a buɗe aka bar shi. To wannan shi ne mu kwantar da hankalinmu. Shi ya saka na ce salon da za mu yi amfani da shi zai ɗan bambanta. Wato shi rayuwa ta duniya, yadda muka faɗa da yawan lokaci mukan ce rashin fahimtar ta yana abu. Allah Subhanahu wa ta'ala yana halittar duk abin halitta ne gwargwadon buƙatuwarsa. Yanzu mu nan gurin Aunty Lami kan ki samu gidan da yake da raƙumi yake hawa ko a da lokacin da ba motoci za ki daɗe. Saboda ƙasanmu flat ce. Amma guraren da suke da sahara sai Allah ya halitta musu raƙuman suka yi yawa. Shi ne za ka hau ka shiga sahara. Idan ta zuba a jikinsa duk yawanta sai ta zube. Daidai da idonsa Allah ya masa gilas. Yana shiga sahara zai rufo wani gilas a idon. Yadda muke sa in mun hau mashin da face mask Allah ya yi wa raƙumi. Zai saka gilas da face mask. Zai zo ga idon ƙuri yana kallo amma wani fata ce yake sauko da ita ya rufe. Duk abin da ya taɓa fatar ba zai taɓa ma ƙwayar ido ba, zubewa zai. Yanayin fatar jikinsa ita ma ko me ka zuba na yashi ko me zubewa zai. Ƙafarsa Aunty Lami tun da wannan turɓayi yake taka sai aka yi masa ita ba kofato. Wacce za ta baje a kan yashin ta yi daidai. Kai Allah ya iya hikima malam. Ki jibi aka yi masa ƙafafuwan dogwaye, jikin yana can sama saboda kai da za ka hau kada kana dab da ƙasa ƙurar ta zo ta fi cutarka. Ƙurar da yawa sai ta zo ta daki jikinsa. Aka yi wa ƙirjinsa ƙarfi ko me ya zo. Ki ɗauki yanzu akuya da tinkiya. Tinkiya ana iya wanke ta amma sai ki same ta duƙun-duƙun. Akuya ba ta son ruwa amma duk inda kika ganta fes jikinta baya riƙe ma dattin. Ta iya kaucewa taɓo ba za ta zauna a ciki. Tinkiya kuwa sai tayi fitsari tayi kashi daɓar ta zauna a ciki.
Ta ja ta kwanta a ciki.
Kin ga waccan da aka hana sa mata ruwa sai aka yi mata yanayin da rashin ruwan ba zai. To shi ma namiji ka sani in dai kana normal tunaninka na daidai, Allah ya yi wa ɗan adam namiji ɗabi'a ta ɗaukan ɗawainiya. Ko kai aure ko ba kai aure ba. Yayi wahala ki ga namiji yana cikin ɗabi'arsa ta daidai ki ga baya iya ɗaukan ɗawainiya. Shi yasa nakan gaya matan aure gashi nan na ga mijina ya tura wata budurwa wata banza 5,000, mu muna nan gida, ɗabi'arsa ce.
Kai.
Ki gode wannan yana da cikakkiyar ɗabi'a ta hidimtawa kenan. Kuma wannan 5,000 ɗin kika gani da za ki dawo gida ki lissafa abubuwan da ya muku za ki ga wancan ai banza yayi. Babu wanda ba a yi wa insafi Irin namiji wataran mata. Shaiɗan ne kuma yake saka muku don zuciyarku ta yi ciwo. Babu wanda, Anty Lami, zai fita ya nemo kuɗi yadda namiji yake nemowa, a ce wani ɗan kallo ya gaya mai ya zai da kuɗin, ko ya ce dan me ka kashe su ta gu kaza. Sai ke mace, ke ce zai je yana da albashin 100,000, ya zo da kanki za ki ga ya muku siyayyar 80,000, ki ga ya ba 'yar uwarsa 10,000, ki ji haushi. Ya ƙunzuge bayan bai gama siyo mana abin da muke so ba. 10,000 fa ya ɗauka a kuɗin da ya nemo.
Sauran kuma duk gashi nan a gida.
A kuɗin da ya nemo, ita fa da za ta samu 90,000 ɗin nan, ba wanda ya isa ya ce yi kaza.
Ina.
Saboda haka ɗabi'a ce, shi ya saka muke gaya maza, lokacin da kaga kana son cin banza, wallahi ka fita daga ɗabi'arka ta asali. Musamman cin banza a gun na ƙasa da kai, ka goyi kuɗin matarka shi kake sawa ido. Wai ba ka yi aure ba kana neman wai mace mai aiki da za ta ɗau nauyin kanta. Wallahi ka fita daga cikin ɗabi'arka. Amma ɗabi'ar namiji na gaskiya, Anty Lami, yana cikin ɗabi'arsa ta gaskiya shine annafaka, ciyarwa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa, Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce lallai maza, kin san amma wani ya saka wani yaro very funny, Anty Lami, ya sa a social media wai wace aya ce maza suka fi haddacewa, kowane namiji ya haddace ta da ma'anarta.
To.
A Facebook sai na ga ana ta sa wannan ya ce fankihu ma ɗaba lakum, ku auri mata yadda kuke so.
To yauwa.
Sai na ga wani ya sako ar-rijalu qawwamuna, ai maza su ne gaba da mata.
To.
Eh, kowa qawwamuna, kina ce a ƙarasa gaba bai iya ba, kina ce a wace sura yake kin ƙure shi, amma ya riƙe rabin aya. Aya ce, Anty Lami, wacce alal aƙalla irin rubututtukan mu ta kai layi biyar ko huɗu da wani abu. Amma inda ake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bai kai rabin layi ba.
Layi to.
Iya nan aka riƙe.
An haddace shi.
Amma ya ƙarasa ragowar. To haka ne ma fassarar? Wallahi malaman fassara cewa suke, masu turanci cewa suke men are in charge of women. Maza su ne a tsaye. Kin gane, su ne da haƙƙin lura da rayuwar mata. Ba a ce wai su ne gaba da mata ba. Shugabanci aka baka na hidima. Wato kaga naturally idan kaga kana so mace ta zama ita ce ƙawwama, ita ce tsaye akan gudanarwa al'amuranka, to ƙwaƙwalwarka da matsala. You need your head to be examined. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce in charge ɗin menene? Wani malamin na turanci, Anty Lami, da ya tashi fassara, kin san me ya ce? Cewa men are protectors and maintainers of women. Maza su ne da haƙƙin kariya da lura da matattakinsu. Shi ne ƙawwaman. Ba ƙawwama ce ta wai ai ni namiji ne na fi ka ba, a baki take ba.
A aikace.
Aikace Allah yake so. Wallahi da kaji kana son ka auri wai wacce za ta ɗau ɗawainiya wacce ni ayya, wallahi ka rushe kanka, ka fita daga 'yan maza.
Wani shayi wanda dai ni ba za ta bani damuwa ba. Ta yi sabgarta ta yi harkar ta ni ma in yi tawa.
Eh, ta ayya, ayya, ka zama mata maza.
Ni abun nan ya ban mamaki, ba na so in saka muryar ne don kar ya ji ya ce ya aka yi haka.
Ka zama mata maza.
Wallahi.
Wallahi siffar dai da Allah ya siffanta ka a ciki, shi kuma a cikin Suratun Nisa'i. Kaga kana fita daga ita zaka waɗa cikin matan a ƙasƙance. Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya justifying ɗin abin. Ya ce me ya saka na ba su wannan abin? Ya ce bima faddalallahu ba'azuhum ala ba'd. Na ba su wannan saboda abin da na fifita sashinsu akan sashi. Ashe idan baka zama ƙawwam ba, fifikon da Allah ya maka ka sarayar da shi, ka dawo ordinary. Akwai wani shugaba da ya taɓa zuwa wani taro, wai domin ya nuna justification, saboda yana ganin shi burgewa ce a lokacin, wai yana so ne za a gabatar da fefa, shi yana ganin yana da ra'ayin da ya saɓa na wasu, sai ya sauko daga high table ya shigo cikin normal mutane, wai kada a gan shi a babba yanzu a yi maganar a saki jiki. Haka kuwa suka saki jiki suka baje shi. To kai ma yanzu idan ka kasa lura da macen, ka kasa maintaining ɗinta, ko ka ji ta a matsayin wahala ne, to wannan bima faddalallahu ta saraya daga kanka kai kaɗai. Kai ka zama ƙasashe koma baya ga dangi. Duk wannan fa kan mu zo lada ne. Ka zama ƙasashe koma baya ga dangi.
Saboda haka ka dawo ƙasa cikin, ka sauko daga high table layin gaba, ka dawo ƙasan tebur layin baya. Sai Allah ya ce bima faddalallahu, saboda falala ce. Ni a gurina wannan ɗaukan nauyin da na nuna mu na ɗora muku ‘yan maza falala ce da ƙauna. Sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, sannan kuma na yi musu haka ne saboda me yasa na yi musu haka, su kuma wani aiki suka yi? Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda ciyarwa da suke daga cikin dukiyoyinsu. Ciyarwa kuma mun faɗa ba ba da abinci ne ciyarwa ba, lura da mutum shine ciyarwa, shine annafaka a Larabci. Shi yasa ake cewa masu ciyarwa fi sabilillah a hanyar ɗaukar kalmar Allah. Kaga ai gurin yaƙi ba abinci kaɗai suke buƙata ba da wani abu makamancin wannan. Sai suke cewa shine to. So saboda haka akan haka kin ga Anty Lami, a haƙiƙatan ɗabi'a ta farko ce ita za a fara kalla a gurin namiji shine wannan abun. Zai tashi a tsaye akan sha'anin iyalinsa kuma zai zama mai ba su kariya, mai lura da su Anty Lami, sannan kuma mai ciyarwa saboda Allah ya ma falala. Ashe mun masu ganin ɗaukan nauyin iyali a matsayin azaba, a matsayin nauyi, a matsayin abin da zan gudarwa, ba su fahimci Allah ba, ba su fahimci fiƙihun rayuwa ba. Shi a gurin Allah wannan abin da ya baka ɗin falala ce ya baka. Yo ta ɗau ciki, ta haifa, ta raina, ta ci da kai, ta ciyar da ɗan, kai kuma ya kake kenan?
Lallai kam.
Ai wallahi ba sai an zo ware banzaye ba, da an zo an ce ban kan a ce zaye za ka shiga gurin, kan a ƙarasa banzayen za ka shiga. So da haka maza mu daina ɗaukan wannan abin a matsayin wani wai dama ce ka doje ka ƙi ɗaukan nauyin iyalanka, ko kuma a'a yau da gobe, ko kuma a'a ya ma zan in samu wacce za ta ɗau nauyin. Wallahi idan matarka tana da kuɗi fan taɓa sama, in ji Bahaushe, wallahi ka ɗauki nauyinta. Shi ne tafziliyar. Yau ma mu ɗauka ta nan Anty Lami. Me wai amfanin kuɗin? Akwai wani abokinmu, kai ina son mutumin nan. Ya ce shi wallahi in ya ci abu duk daɗinsa shi kaɗai sai ya ji ba daɗi. Ya ce shi fa abinci a wajena mai kyau, ya ce kamar riga ce. Ya ce sai in sa rigar 50,000 in kwanta a ɗaki ni kaɗai, da safe in cire in sako jallabiya in fito. Ya ce ai sai a duba ƙwaƙwalwata. Ce ai ka saka riga mai kyau da takalmi ka fito jama'a shine ya zama mai kyau, ko ba haka? To haka dukiya take. Idan ka ɗauki nauyin kanka kaɗai, ka san damuwarka ce kaɗai damuwarka, duk dabbar duniya tana iya wannan. Wulaƙantacciyar dabba ma Anty Lami wacce ake siffantawa ita ce mara hankali. Kin ga a cikin ƙananan dabbobi kaza tana cikin doluwa, to 'ya'yan doluwa su ne 'yan tsaki, su ne masu ɗauka su gudu su bar dangi. Amma su kansu in suka girma suka zama uwa, tonowa suke 'ya'yan su zo su ci. To kai yanzu kaza ta fi ka hankali da kake ganin nauyi ne a gabanta, kuma 'ya'yan suna ɗagawa za ta so su watse, ba ta damu ta yi musu don su rama mata ba. Amma kai wai ka ba matarka abinci, ka ba ɗanka kuɗin makaranta, wai kana masa gori. Almannu lillah, gori na gaskiya yana gurin Allah. In Allah ya so shi zai ma gori, abin da ka ciyar ɗin naka ne. Saboda haka a cikin wannan ɗin falalan mu take maza. Wallahi idan gori ne, duk abin da ka ci da iyalan naka Anty Lami, duka abin da Allah ya baka ka ɗauka ka bayar, lafiyar da ya baka nawa ka siya, me kaza da kai kaza, me kai kaza. Saboda haka gaskiya maza mu canja wa zuciyarmu, mu daina gani. Bilhassali ma wani yana nan da fin abin da kake da shi. Anty Lami, ba a ƙaddara ma amma alfarmar ya ciyar da wasu ba, wallahi yana nan shi da cikinsa suke fama. Nawa ne sun shekara 50 ba su yi auren ba, kuma wallahi azimi in aka zo yau da za a kwan uku bai fita neman kuɗi ba Anty Lami, sai dai ya ci bashi. Yana nan hannu baka hannu ƙwarya, kuma ba shi da abin da zai kalla ya ji daɗi. Allah ya azurta ka da iyalin, ga matar, ga 'ya'yan, wai kana ci da su kana ganin wai alfarma ce da gori. Idan alfarma ce kai ba malam, kai aya Allah zai kalle ka. Yanzu nawa ne ga su nan a unguwanninmu sun shekara 40 ko 50 mazan ba su yi aure ba, amma da ƙyar yake ci, ba shi da riga wuya 10. Kai kuma gashi a hakan kana kukan.
Amma gashi ka fi shi rufin asiri. Ashe talaucin ba Allah ba a iyalanka ba ne. Damuwar ba a iyalanka ba ne. Wallahi in kana jin raɗaɗi, wani ma da bai da auren, bai da 'ya'yan, yana nan yana jin raɗaɗi. A nawa ne yanzu a cikin abokanmu ga mu nan, wani bai da auren, wani ba shi da 'ya'yan, amma ya fi ka neman halal da haram ɗin. Ya fi ka wahala da kasa baccin. Wallahi bilhassal ma Anty Lami, abin da malamai suka tabbatar ko, wallahi duk wanda ya ci da iyalansa ihtisaban, ya saka niyyar neman ladan Allah a ciki ko, wallahi sai kin ga komai yawan iyalinsa za ki ga ya fi walwala a cikin jama'a. Za ki ga walwalarsa da farin cikinsa da mu'amalarsa a rayuwa ta bambanta da mai ƙaramin ma iyalin. Akwai wani mutane biyu da nake gwadawa kwanaki, ɗaya ko an ce ko ya rasu ne, ɗayan yana da irin large family nan, ɗaya 'ya'yansa ba su fi biyar ko shida ba, amma mai 'ya'ya shidan nan, Anty Lami, zai rantse miki bai taɓa wata ɗaya a kasuwa ba a yi mai waya ya dawo ɗaya bai da lafiya ko da matsala ba. Wancan mai 'ya'yan turmus da yake yi ihtisaban, ya saki jiki yake ganin bauta Allah yake, Anty Lami, ya ce bai taɓa ko yana bacci a tashe shi a ce za a kai yaro asibiti ba. Amma haihuwa ta kai 20, ya ce ba a taɓa yin haihuwa an yi masa operation ko an CS ba. Ga wannan mai shidan ko nawa, shi kuma gaba ɗayan CS ne. Ashe wahalar ba a kan iyalan take ba, a kan niyyarka ne da sakankancewa. Kawai abin jan hankalin shine kada mu yadda don sauke wannan nauyin mu ci da su da haram ko mu tufatar da su da haram. Allah zai hana mana moriyarsu. Abin da ya kamata mu mora a gurinsu da ladan da ya kamata mu samu ba za mu samu ba. Sai ga yara sun tashi sun zama nagari, amma mu'amalarsu da ubansu kuma mai mugun kaushi, lalatacciya. To dole sai mun kalli wannan. Wannan kenan. Tunda mun zo wannan gaɓar, abu na biyu shine menene falalatu da lada da amfanin ciyarwa. Daga cikin falala da lada da amfanin ciyarwa da muke so mu kai gare shi shine Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisi ingantacce yake cewa daidai da abin da za ka saka a bakin iyalanka yana kana da ladan sadaka. Ita ciyarwar, bayan ladan ciyarwar da ɗaukakar da Allah ya ce bima fazzala, to ya ce shi ma abin da za ka sa a bakin iyalan naka kana da ladan sadaka. Bilhassal ma sadaka ce wacce tafi sadaka na waje. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi alherin ku mafi alheri ga iyalansa, ni ne mafi alherin cikin ku, na fi kyautata iyalaina. Ashe alaman ma ka zama mafi alheri shine ka kyautata iyalanka. Na uku, Anty Lami, babu investment da za ka yi ya dinga dawowa ko baya so irin na iyali. Duk abokai ki tambayi wanda ya daɗe a kasuwa, ka tambaya kai ma, ya ba wa na jari, ya sayo wa na gida, ya kyautata wa ne, ya samo wa na aiki, amma yanzu gashi ƙasa ta rufe masa ido, ba wanda ya kula iyalansa. Wani ba ma rufewar ƙasa ce ta rufe mai ido ba, yana nan a raye, karaya ya samu ta arziki, yanzu shi yake waɗanda ya tallafa waya sun ƙi kula shi. Su ko iyalanka in ka kashe musu kuɗin, ko su lura da kai ko kar su lura da kai, duniya sai ta faɗa. Kuma yayi wahala ka yi da halal da kyakkyawar zuciya ta neman lada, Allah ya tozarta maka a cikin 'ya'yanka biyar, shida ko 'ya'yan 'yan uwa da ka ɗauka a ce wallahi baka samu wanda zai ji ƙanka ba. Wallahi wani sai ya zo ta inda baka zata ba ya zo ya ji ƙanka. Saboda haka, saboda lokaci kuma ranar ta zo dab da ranar da muke rufiya mu tafi tambaya, amma duk da haka idan mun samu gaba a shirye-shiryenmu na gaba, 'yan maza za mu ɗauko yadda muka yi mata, mu ɗauko gaɓoɓin abubuwan da muke ganin wahala ne tun daga wannan ciyarwar, shayarwar, auren da za a ce kai za ka yi kaza, kai za ka yi kaza, gado da aka ɗora, menene da aka ɗora mana, duka za mu ɗauko shi mai filla-filla. Ka san ba wahala ba ne. Ka san idan ka gan shi a matsayin wahala, wallahi ƙwaƙwalwarka ce mai matsala, ba shari'ar ce mai matsala ba, ba al'adar ce mai matsala ba da ta ɗora maka wannan nauyin, ƙwaƙwalwarka ce mai matsala. Tunda a ɗabi'atan, ɗabi'a ta ɗan adam, namiji in yana normal, Anty Lami, sanda ya kashe wa mata kuɗi ko ya burge iyali ko wani abu na bajinta, sannan ne yake jin ya isa mutum. Lallai 'ya'yanku da matanku da dukiyoyinku ababen ado ne a wajenku.
Lallai ado ne su, sutura ne. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Lallai babu wanda zai inganta suturarsa kuma ya ga yayi asara sai mai matsalar ƙwaƙwalwa. Shi yasa Allah ya ce matan sutura ne. Allah muke roƙo ya datar da mu. 'Yan maza kun lallasu, wani satin za mu ɗora.
Tukunna, tukunna dai sai an ci gaba tukunna za su gane. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto wasiƙa ko kuma neman shawara. A madadin Malam Abdulkadir Alahmad, Malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.